Tashin kasuwan Kadoro akwai ta. Wasu daban ne, ban sani ba, radio mai zini su ne suna ta silmakinsu. Kadoro justice ne ya yi tranché, yake a yi implanté, a yi dédommager masu gonaki. Kun san justice kayan ya yi tranché sai ya bincika, ya gani wurin nan na masu kasuwa ne ko na masu gonaki ne. Suka bincika, suka gani, suka ɗauko décision, suka ce a yi implanté, a ba masu gonaki haƙƙinsu. Ba ni ne na yi ba. Kuna gani masu zage-zage ade suke zagi. Ade da ya iske décision na justice yana exécuté. Ko ba ni ba, duk wanda a wurina da décision wannan ya zo yana yi shi. To, a san da wannan. A san da Kadoro akwai arrêté de 2016. A cikin arrêté wannan aka ce akwai hili da za a yi zone commerciale, kamar za a yi parcelle inda ana kasuwanci. To wannan hili an yi su déjà bisa arrêté guda suke. Akwai hili da za a yi zone habitat, kamar gidaje kadai ne ana yi, to shi ne Kadoro. Arrêté kin yana nan na 2016. Bayan wannan suka ce akwai kuma wani hili da ana ce mai foire. Foire wannan kun san shi, an yi clôture. Aka ce kuma akwai wani hili da aka sa impôt. To, arrêté wannan na 2016 abu huɗu wannan ne ya shaye. Kenan masu ce ba a tada kasuwa, ai kasuwa ya jima nan ga, kuma kowa ya san inda halin da kasuwan yake. Kamar zama suke lokacin da an tashi da wuri a kore su. Masu yi magana wannan akwai wanda suka zamna dahira, ai ba su taba nema ba a gyara, ba su nema ba. In ana nema ne ba haka ake yi ba. Wajen dahira zai fara. Dahira yana da wani commission locale de l'urbanisme da za a yi, ya tambaye a bashi hili. Ministère de l'urbanisme shi zai ba da arrêté wannan na hili da za a yi kasuwa. To hanyar kenan. To su masu magana nan ba su bi hanyar nan, suna ta zagi administrateur délégué ne, zagi kawai suke yi, kuma ban san ko za su zawa nan ga balle su samu wannan gyara da suna ce gyara za su yi don kasuwa ya zamna Kadoro. Kuma kasuwan nan lalle kasuwanci ne, muna da hili da za mu kai su. Akwai wani kasuwa da ana ce Elrama. Kasuwan nan babu komi ciki. Hangar hangar kaɗan kaɗan 'yan Nijeriya ma ne suna zuwa suke. Hilin ne yana ɗauke su kaf. Kenan ba a kawo zancen inda za a kai su. Akwai, muna da hilin. Wanda ba su so can muka ce ko Grand Marché akwai hili, wasu kuma suna iya shiga. Amma Elrama ma kaɗai ya isa ya ɗauke su duka, kuma za mu kama musu a gyara wuri da kyau. Ba su biya komi sai baɗi in sun yi installé. Muka yi magana da su haka. Suka rada, muka ce tashi za su yi. Wannan masu magana nan ba su sani ba, ba ma garin Maradi suke, Yamai suke. Kas su sa su su kai su bango, lokaci ya kai ba su kwashe kayan su mu je mu hoshe. Su yi hankali. Masu maganan nan ba bisa maganan gaskiya suke yi shi ba. Sun sani harakan Kadoro, sun san ya jima. Babu wanda zai nemo mishi ya ce Kadoro ya zamna, ba su yi shi ba. Takardun sun yi shi. Dahira nawa ne suka zama, babu wanda ya yi shi. Babu wanda ya yi shi. To ka su kawo zanke za a maida shi kasuwa ba a tada. Kuma kasuwan ba wurin shi ba ne can. Gindin hilin jirgi yake. Kuma suka kawo zancen kasuwanci. Bayan kasuwanci, Ai ya kamata su gai abin da ake yi can. Bayan kasuwanci akwai mugun abu cikin kasuwan nan. Kasuwan nan a wurin shi wannan mugun abu ne ga hilin jirgi saboda sécurité. Kuma ana kashe-kashe, ana shaye-shaye, babu abin da ba a yi cikin kasuwan nan. Kasuwan nan bai da clôture, bai da komi, komi ake yi ba. In kuna tunani, ba mai iya bi hanyar nan kare 7 ya yi da maraice. Ba mai bi, kowa ya sani a garin nan, amma ba su kawo zancen nan ma. Ba su kawo zancen nan, ba su taba kawo, babu wanda ya taba gai ai akwai insécurité, ai gindin hilin jirgi ne, gindin, ba su gai hakan. Su dai su ce wai kasuwanci yake bata, shi yasa suka yi shi. To, bayan wannan, zan kira 'yan kasuwa su ji délai da na ba su, lokacin nan in ya kai su hidda kayansu. In suna da matsala su zo su gane mu kama musu don su bar wurin nan. Tunda wurin nan ba wurin kasuwanci ba ne. Ba wurin kasuwanci ne, magana na su yi aiki da shi, kar su ji wasu radio mai jini wanda suna silma ba mai kallo, kar su saurare su. Cadre ya kare masu gonaki, inda ku tambaye huissier kin shi, duka abin nan hakkinsu ga hannun huissier muka sa shi. Mamman Lawali Musa yana nan, kuna iya tambaye shi, a hannun shi muka sa shi duka, har da dommage intérêt da 5 millions da suka ce mu biya, mun biya shi, mun sa a hannun shi. Yanzu wanda ya zo an tura shi dai ne ya zo don ya yi wata magana. Amma kuna so kuna iya tawaye huissier de justice nan kusan tribune yake, Mamman Lawal Musa, in ba mu sa parcelle duka na masu gonaki da kuɗin miliyan 5, in ba mu sa a hannun shi ba, sannan ku yi magana. Kuna iya tambaya kayan mutane su mun sa a hannunsu. Kuma masu 'yan kasuwa ma da na tattauna da su suka ce to su ma in magasin kinsu ya shigo cikin lotissement mu saida musu da mu saida mu wani. Nake musu lalle muna iya yi haka nan, amma ba a yi kasuwanci wannan. Suka ce ba kasuwanci za su yi ba, suna iya magasin su maida shi dakuna. Nake ba laifi, muka gani muka yi recenser duk wanda sun shiga ciki mun saida musu. Da wuri suka zo suka biya suka amso. Yanzu haka acte kin suna hannunsu. Kuma wanda suka biya kuɗi mun ciro su, duk wanda kuɗinsu sun shiga cikin caisse kin mairie mun ba su kuɗinsu a kan parcelle. Suka maido mu tsohin acte, muka sa annulé, suna nan gare ni tsohin acte. To wanda cadre wannan babban matsala ne muka gani wa. 'Yan kasuwa, 'yan abin nan, 'yan wasu suka sai, 'yan mairie sun saida, ba su sa borne ba, sun saida duka. Da suka saida, 'yan gonaki su ma sun saida. Yanzu wajen saida na muka gani mutane kaman parcelle guda a saida mu mutum biyu. Duk wannan problème ne, kowa na jira a biyan shi. To ga lokaci daidai ya kamata a gyara wannan babban problème ne fa wannan. 'Yan gonaki ma sun saida mana, sun saida suna jira hakkinsu. Sun gai dai haka nan ne. Yanzu mun ba su, tana yiwa sun saida da yawa ne, abin da muka ba su bai kai ba, tana wa shi yasa suka fito suka yi abin nan. Amma kuna iya tambaye huissier de justice, zancen 'yan gonaki sun kare. An ba su komai da komai, duk wanda ya muku magana karya ne yana yi. Insha Allah.
Merci.